Mai sauraro, kana sauraron littafin Salon So kashi na ɗaya daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Za mu fara. Kyakkyawar yarinya ce 'yar kimanin shekara 17. Direban ta ya fakin da mota ya zagayo buɗe mata ta fito. Ta shiga cikin wani haɗaɗɗen gida ƙerarre. Kai da kallon tsarin ginin ka san hoto ne daga ƙasar waje aka yi irinsa. A ƙofar falon ta yi sallama ta shiga. Matar da take hakimci akan kujera cikin ɗan tsararriyar kwalliya ta kece raini tana ta girgiza ƙafa da wayar sadarwa a hannunta da take shira. Tana ganin shigowar yarinyar ta dire wayar cikin fara'a ta tare ta tare da cewa, "A'a, Jawahir 'yar daɗi yau a gari, ko dai ɓatan kai kika yi ne?" Jawahir ta yi murmushi yayin da ta durƙusa a gabanta ta ce, "Anti, ina yini?" "Lafiya lau Jawahir," ta amsa mata, "amma dai a nan zaki kwanar min ko? Tunda gobe ba ku da makaranta." Jawahir ta yi dariya tare da cewa, "Tafiya zan yi anti, yau daɗi zai dawo daga Saudiya, da kuma ya dira ƙasar nan ni zai fara tambaya, kuma ni ma ba zan so ya dawo ba mu haɗu ba." Anti ta yi murmushi ta ce, "Jawahir gidan 'yar daɗi kenan. Kullum kina liƙe a gida kamar daddawar ɗaka, ba kya son zuwa ko ina ko? Amma zan je na samu mami ɗinki na ji ko ita take hana ki zuwa." Jawahir ta yi murmushi, "Wallahi anti babu ruwan momi, daɗi na ne baya son na rinƙa fita." Sallama da ta ji ce ta sa ta yin shiru, sai da an amsa sallamar sannan ya shigo. Ya zauna akan kafet tare da risinawa ya gaisar da anti. Anti ta amsa cikin kulawa ta musamman ta kalle shi ta ce, "Ba dai har ka dawo daga ofis ɗin ba?" "Wallahi anti bacci nake ji, shi yasa na taho gida don na kwanta na huta." Anti ta girgiza kai tare da cewar, Baka kula da baƙuwa ba ne?" Sai sannan ya kalle ta ya ce, "Wallahi ai kamar Jawahir ko? Au, ka mance ta ma," ta faɗa. "To ita ce." Jawahir ta ɗan risina ta ce, "Yaya Haidar, ina wuni?" Ya amsa cikin kulawa sannan ya ce, "Ya su daɗi?" Ta ce, "Daɗi baya ƙasar, yau dai muke sa ran dawowarsa." "To Allah dawo da shi lafiya." Abin da Haidar ya faɗa kenan ya miƙe ya nufi sahensa. Jawahir ta miƙe, "Anti zan tafi." "Haba Jawahir, har tafiya zaki?" "Wallahi anti tafiya zan yi. Doki nake yi, na je na fara shirin tafiyar taryan daɗi." "To ‘yar daɗi, ki gaishe min da shi. Kafin na zo gobe yi masa sannu da zuwa." Ta fito da sauri. Direban ta ya karɓi kayan da yake hannunta ya zuba abu ya buɗe motar ya shiga. Ya tayar suka miƙa hanyar gida. Alhaji Ibrahim shine mahaifin Jawahir, mutumin kirki ne, akwai shi da son jama'a ga yawan kyautatawa na ƙasa da shi, sam ba shi da ƙyamar talaka. Yana da daɗin zama idan ka kiyaye abubuwan da baya so. Na farko baya son raini, kuma shi kaifi ɗaya ne. In dai har ya ce i ko a'a, to ba wanda ya isa ya tanƙwara shi sai uwarsa. Su uku ne a wajen iyayensu, shine babba, sai Aisha wato anti babar Haidar, sai Aminu wanda shine autansu. Ubansu da suke kira da Baffa ya daɗe da rasuwa, sai mahaifiyarsu Ramatu da suke kira da Inna. Inna mace ce mai kirki da haƙuri, ga ta da son zumunci, duk inda aka ce ga ɗan uwa ko ta yaya suka haɗu ta jawo shi a jiki, ita bare ma take jawo shi don ya zo ya ci arzikinta. Tana zaune a unguwar Sabon Titin Mandawari. Tana matuƙar son Jawahir don a cikin jikokinta babu wanda ya kama ƙafar son da Inna take yi wa Jawahir. Alhaji Ibrahim matarsa ɗaya Hajiya Hafsatu, ita ce mahaifiyarsu Jawahir. Suna ce mata Momi. Momi tana da 'ya'ya shida, biyar maza ɗaya mace. Akwai Abba mai sunan kakansu, sai Abdullahi, sai Nasir, sai Jawahir da Awwal da Sani. Jawahir ita kaɗai ce mace a gidan. Kowa ji yake da ita, ba ma kamar Alhaji Ibrahim da yayyanta. Suna son ta, suna shagwaɓa ta, amma duk da haka ba ta sangarce ba, dan tana tsoronsu tana kuma jin maganarsu. Jawahir yarinya ce kyakkyawa, tana da hankali da nutsuwa, akwai ta da biyayya, ba ta da rowa, sai dai muskila ce, ba kowa take iya sakewa da shi ba. Ba ta fiye son magana sosai ba. In kin ji hirarta ce ne da dadinta ne ko yayyanta sai mominta, to shine za ki ji har da dariya.
Amma shagwababbiya ce ta ƙin ƙarawa, don ita har ƙannanta Awwal da Sani shagwaba take yi musu, bare kuma su yaya Abba da uwa uba dadinta. Bayan Awwal ne ya ɗauke min babban turare na da ya fi kowanne tsada, shine kike kuka? Rabu da shi, zai gamu da ni. Zai gamu da ni ne. Je ki cikin ɗakina kan madubi ki zaɓi wanda kike so, share hawayenki ki yi dariya. Ta faɗa ɗakin Daddy da gudu tana murmushi. Yaya Abba ya ce, su Jawahir sarkin rigima. Shi kuwa Haidar a zuciyarsa cewa yayi, kai, wannan yarinyar ta fiye shagwaba, shi yasa take bani haushi. Sai na ga kamar na doke ta in ana lallaɓa ta. Yarinya sai shagwabar tsiya, sai ka ce ita ce auta. Tunaninsa ya katse ne a daidai lokacin da Jawahir ta fito daga ɗakin, hannunta riƙe da sunƙumeman turare. Ta nuna Daddy ta ce, "Daddy, ga na ɗauka." Ya ce, "To ‘yar Daddy, ya yi miki wannan ɗin?" Ta ɗaga kai alamar mm. "To maza ki je ki ɓoye abinki ki ta fesawa." Ta durƙusa fuskarta cike da murmushi ta ce, "Na gode Dad, Allah ƙara girma." Ya shafa kanta yana murmushi, ta yi waje a guje. Takaici ya cika Haidar a zuciyarsa ya ce, ya za a yi ma wannan ‘yar yarinyar a bata wannan turaren, ya za ta yi da shi? Don kuɗinsa wajen 15,000 ne, to ita ta san darajar ƙanshin ne nema? Yanzu haka wasanta za ta yi da shi kawai. Yaya Abba ya girgiza shi tare da faɗin, "Haidar, me kake tunani ne, ko ka tuno Amerika ne?" Da yake tare suka yi karatu a can shi da Haidar ɗin, dariya suka yi suka tafa. Kiran sallar da aka yi ne yasa suka tashi don zuwa su ba da farali. To irin wannan halayyar ta Haidar ita ce take ba wa Jawahir haushi, don haka ko gidansu ya zo ba ta kula shi, ƙarƙari ta ce masa ina wuni ta wuce shi ba tare da ta jira amsarsa ba, don mulkin kenan. Ita Jawahir duk da muskilancinta ba ta da ɗaukan kai, kuma akwai ta da yin wa mutum murmushi, tana da halin kyauta. Duk inda ta ga talaka ko ƙasƙantacce, in dai ta san mai buƙata ne, to za ta gaya wa Daddy ya taimaka musu. Wannan halayya ta ita take ƙara sa ƙaunarta a zuciyar daddyn nata. Kamar yau da safe, Jawahir ta gama baccinta, ta faɗa toilet ta yi wanka, ta fito ta tsaya a gaban madubi aka yi ƙalailayin jiki. A shafe na a goge can. Ta tsara kwalliyarta cikin boyel shuɗi, rigar fitet da zane ta sa haɗaɗɗen da zane ta sa haɗaɗɗen fashion ɗinta yari da sarƙa da abin hannu mai shuɗin dutse. Dadinta ne ya siyo mata daga London. Ta haɗu iyakar haɗuwa, fuskar ta sai sheƙi take yi. Ta feshe jikinta da turaruka, ta fito ta nufi sashen Daddy. Ta ƙwanƙwasa ta yi mata ta ƙwanƙwasa ta yi mamanta ta yi mata izini ta buɗe ta shiga. "A'a, ‘yar Daddy, kwalliyar ta yi miki kyau." Ta yi murmushi ta durƙusa ta gaishe shi, "Don Allah Daddy, ina so yau zan je gidan inna." "Kin sani Jawahir, ba na son ki rinƙa yawan fita, amma tunda gidan inna za ki je ba komai sai ki je." To me zai kai wa inna, me za ki kai wa innan? Jawahir ta dube shi tana murmushi ta ce, "Daddy, duk abin da ka bani." "To shikenan yar gidan Daddy, daman ke ake jira, tashi mu je a yi break." Mominta ta fito daga cikin ɗakin Daddyn cikin rantsatsiyar kwalliya kamar mai shirin zuwa fati. Jawahir ta yi saurin zubiya ta gaishe ta. "Momi, Daddy ya bar ni zan je gidan inna." Ta ce, "Yauwa, ko ke fa ai gwanda ki je, kusan kullum inna sai ta yo miki waya ta ce ba ta jin daɗi idan ta ɗau lokaci ba ta ganki ba." Suka fito babban falo suka hau tebur inda 'yan samarin suke jiransu. Jawahir ta gaida yayanta, inda ita kuma ƙannenta suka gaishe ta. Al'adar gidan kenan, kowa sai ya gaisar da wanda ya girme shi. Ta kalli Nasir ta ce, "Yaya Nasir, za ka kai ni gidan inna?" Ya harare ta, "Ni direban ki ne? Ina amfanin Idi direban da aka ajiye muku?" Yaya Abba ya ce, "Wai kai me yasa kake haka ne? Duk yanda direba zai kula da ita ai ba kamar ɗan uwanta ba ko? Ki bari mu gama break sai na kai ki." Ta ce, "Yauwa babban yaya, na gode." Iyayen dai suna jin su ba su tanka musu ba. Bayan gama break ɗinsu, Jawahir ta nufi ɗakinta ta ƙara gyara fuskarta, ta sako shuɗin takalmi da shuɗin mayafi ta fito. "Daddy, za mu tafi." "To me za ki kai wa innarki? Shiga store ki jido mata abin da kika ga za ki kai mata." Nasir ya ce, "Wallahi Daddy, store ɗin Inna cike yake da kayan abinci da na masarufi. Ka manta shekaran jiya ka bani kayan abinci da na amfanin mota guda na kai mata, kuma da muke zuba mata a sto ɗin ma akwai wasu a ciki. Abba ya ce to sai a kai kuɗi kawai. Mami ta ce ki je wajen Rahman mai aiki ki gama ko ta gama gasa kaji da na sa ta da kwai, akwai kek da samosa da na bayar a yi mata, sai soyayyar miyar zabi da na yi mata tun jiya. Alhaji ya ce wallahi dalilin da ya sa kenan kullum Hafsa nake ƙara son ki, kike daɗa shiga raina, don duk hanyar da zaki faranta min kin santa. Ga yanda kike kula da mahaifiyata, ni kuwa me zaki nema a wajena na kasa yi miki? Ta yi murmushi, ba komai Alhaji, inna ai uwata ce, ba abin da ba zan iya yi mata ba, don albarkar su muke nema. Awal da Sani su ma suka ce Daddy, mu ma za mu je gidan inna. Jawahir ta turo baki, gaskiya Daddy ba za su bi ni ba, damuna za su yi ta yi da hayaniya, sun fiye surutu. Daddy ya ce ku yi haƙuri Awal, ma je da ku da dare. Kun ga Islamiyya za ku je in ƙarfe 2 ta yi, ku ƙyale ta ta tafi. Yaya Abba da Jawahir suka fita suka nufi gidan inna. Yana tsayawa da motar ta fito a guje za ta yi ga cikin gidan. Abba ya kira ta, zo ki ɗebi wasu kayan mana. Ta ce to, suka kwashi kayan suka yi ciki. Kash, mai sauraro, a nan za mu tsaya domin ci gaban wannan labari mu tara a kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz.